To ai fafutuka ta ƙare. Tunda yanzu mu maganar da ake yi sai dai su tara 2027 insha Allah. Amma 2027 ɗin ma insha Allah ai ba su da nasara. Mutanen nan fa kwata-kwata ba su da wata nasara. Duk inda ka je kai zaɓe za ka gani ba son sa ake yi ba. Duk inda ka zaga ba son sa ake ba. Kana kallon mai girma gwamna baya dare yake bi, baya bacci. Ya zagaya asibiti asibiti ya tabbatar an yi wa mutane abin da ya kamata. Duk wanda baya zuwa aiki ya zagaya gani. Harkar karatu, kana kallon harkar ilimi yanda ya bata muhimmanci sosai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina taya murna na ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, da gwamnanmu, zaɓaɓɓen gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan muna gode wa Allah da al'ummar mu gaba, al'ummar Kano gaba ɗaya da al'ummar ward ɗina gaba ɗaya, da jajircewa da addu'o'insu da suka ringa yi ba dare ba rana. Allah mun gode ma.
Wai ana ganin kamar tsuguna bata kare ba, ma'ana har yanzu akwai matsala ne, tunda ana zargin wai ita wannan jam'iyya taku, tunda kun ci nasara to za ku koma APC, to idan kuka narke a can akwai ƙalubale.
Ai babu magana koma APC. Ai jam'iyyar mu ita muke so. Ai da za mu koma APC da tuntuni dama za mu koma cikin su mai takara. Mu jam'iyyar mu ita muke so, kuma kowa yana son jam'iyyar mu. Mu dai za mu tsaya duk abin da jagoran mu ya faɗa, in Allah ya yarda mu shi za mu yi amfani da shi. In Allah ya yarda.
To ana ganin can wancan tsagi su ma ba za su kwanta ba, duk da rashin nasara da suka yi za su ci gaba da fafutuka ta adawa. Ya kuke kallon wannan abu da zai yi tarnaƙi ga wannan mulki?
To ai fafutuka ta ƙare. Tunda yanzu mu maganar da ake yi sai dai su tara 2027 insha Allah. Amma 2027 ɗin ma insha Allah ai ba su da nasara. Mutanen nan fa kwata-kwata ba su da wata nasara. Duk inda ka je kai zaɓe za ka gani ba son sa ake yi ba. Duk inda ka zaga ba son sa ake ba. Kana kallon mai girma gwamna baya dare yake bi, baya bacci. Ya zagaya asibiti asibiti ya tabbatar an yi wa mutane abin da ya kamata. Duk wanda baya zuwa aiki ya zagaya gani. Harkar karatu, kana kallon harkar ilimi yanda ya bata muhimmanci sosai. Yanzu za ka gani a cikin unguwarku da sai ka ga sai ai wata 10, kusan shekara ɗaya ka ga ba ga mai mutum mai NYSC ba. Amma tun da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya ringa ɗiban mutane yana kai su ƙasar waje, wanda bai taɓa hawa jirgi ba, wanda a danginsa ma bai taɓa tunanin ma zuwa ƙasar waje, airport ma wani bai taɓa zuwa ba. Ya je ya yo karatu ya dawo, kuma yana taimakon 'yan gidansa da 'yan uwansa gaba ɗaya da al'ummar duniya gaba ɗaya.
To ana zargin shi wannan ilimi da kake magana, wai iya tsirari ne 'yan Kwankwasiya kaɗai ke cin gajiyar wannan abu, ba gaba ɗaya 'yan jihar Kano.
A'a. Ai kowa ya kalli mu gwamnatin mu ya san ba wai gwamnati ce wadda za a ce wai ci mu ci ake yin ta. Gwamnati ce wadda ake yi wa al'ummar Kano gaba ɗaya, ba ma a san ka ba za a ɗauko ka a yi ma abu. In dai ka nema kuma abubuwanka ya kamata a baka, za a baka. Mu ba ma yin wani abu wai a ce wai ko sai ɗan wane ko sai ɗan wane. Mu mun ma fi yi wa ma wanda ma ba a sani ba.
Amma an ce wai kasuwanci ne wannan kai mutane ƙasashen wajen.
A'a haba, wane kasuwanci? Kai ka ɗauki mutum ka kai shi karatu, ai taimakonsa kai. Kana kallo su sai dai su cinye kuɗin su rarraba su yayyanka gurare. Kana kallon yanzu makarantar nan ta Kano Poly yanda suka yayyanka ta. Makaranta aji kana kallo, kana zaune ruwa yana zuba yana likin, amma an yanka makarantar ku an je an ba wani. Ya gina gida har na miliyoyi. Ba a gyara muku makaranta ba kuma an zo an yayyanka an siyar. Ina ilimin zai tafi? Kullum sai dai a yi ta samun koma baya, ana ta samun 'yan daba, ana samun shaye-shaye, ana samun abubuwa da yawa.
Wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
Saƙon da nake da shi ga al'ummar Kano gaba ɗaya shine muna gode wa Allah.